أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرآة فجعله غثاء أحوى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, masallacin Bosso Road, Minna Local Government, Minna, Niger State Headquarters, ‘yan uwa baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 5 ga watan Agusta, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2011. Muna cikin wata na tara, bi ma'ana Ramadan, hijira shekara 1432. Kamar yadda muka sani, karatunmu na dare yana Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 21 muka kwana, za mu tashi aya ta 22. Wannan sura madaniya ce, tana karantar da kowa ya sauke al'adun ƙabilansa da ra'ayinsa, a zo a tattara ga biye shari'a wadda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya kawo. Wannan zai ba da haɗin kai, zai kawo kwanciyar hankali, zai kuma kawo zaman lahiya cikin ƙasa, yana kuma kawo sanadin wato bunƙasa tattalin arziki. Jiya mun kwana akan ayoyin da suka yi magana akan haɗa kan mutane gaba ɗaya akan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. A yau za mu tashi kan aya wadda take ƙalubalantar mutanen da suke zato cewa wannan ƙur'ani ba maganan Allah ba ne, suna tsammanin ko wata shirya shi ne aka yi, ko kuma suna ganin wato magana ce ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yasa Allah ya ƙalubalance su matsayinsu na Larabawa da duk wani ɗan shamiyarsu wanda ka ganin yana iya haɗa abin da ya kai ƙur'ani ko ya yi kama da ƙur'ani. Wannan aya tana ƙalubalantarsa. Shi yasa Allah ya ce,
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa illan
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Alƙur'ani ya ce masu yi mai gani-gani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin, mun ji shi tun baya cewa abin nan riba ne asalin kalma. To idan kuna kokonto, kuntum fi raibin, in kuna cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, akan abin da muka saukar ga bawanmu. Allah ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da sunan bawansa. Wannan girmamawa ne gare shi, kuma wato ƙarfafawa ne gare mu akan rage mana izza da girman kai, mu ɗauki kanmu bayin Allah. Kuma wannan kalma ba ta rage darajar kada komai, shi yasa ake kiran manzon Allah da wannan kalma, mimma nazzalna ala abdina. In kuna da shakka ga abin da mun ka saukar ga bawa mu, wato Alkur'ani, kuna ganin magana ce daga wurin ɗan adam ba daga Allah ba, to ai kuma Larabawa ne. Fa'atu bi suratin min mislihi, ku je ku haɗa abin nan ƙwaƙwalwarku, ku zo da wata sura wadda ta yi kama da irin sura ƙur'ani. In an ce sura, wani abu mai aya ƙaranci guda uku, to ku kawo ko da sura mai ayoyi guda uku wadda ta yi sifa da sifan ta ƙur'ani, wadda ke cike da tarin balaga, take cike da labarai na gaibiya, take cike da hukunce-hukunce da shari'a, kuma wanda ya dace da kowane lokaci, sannan babu tunƙa da walwala irin constitution da kuma Bible, wanda shi Bible ɗin adam suka taru suka rubuta. Za ka ga koyaushe akwai New Testament kuma akwai Old Testament, saboda dole ne a zauna a ga wannan bai yi ba dace da zamani, a sake amending, a yi wasu rubuce-rubuce. Hakanan constitution, sai an taru an yi an ƙare, professor, doctor, suwaye sun yi dukkaninsu sun gama rubuce-rubucensu, bai wuce shekara 10 ko 20, 30, sai a gano cewa wannan abin nan sakin layi nan ba kaza bai dace da zamani ba. Wayanda ma suka rubutan suna da rai, amma kuma sun kasa su yi abin da zai ci gaba da amfani. Amma Alkur'ani, in kun diba sama da shekara 1000 a duniya, ya dace da mutanen can na wancan zamani, ya dace da na jiya da na shekaran jiya, ya dace da na yau da na gobe da jibi. Kuma koyaushe mutane suka zo, idan aka karanta wannan littafi, sai ka ga yayi daidai da maganinsu, kaman a kansu ne an ka sauko da shi, kaman babu wasu baya da suka taɓa fa'idantuwa da shi sai dai naku zamani. Shi yasa Allah ya ce fa'atu bi suratin min mislihi. Kuma ana ba ku shawara domin a ƙara gwadin gajiyawa ku, wa da shuhada'akum min dunillahi, ku je ku kirawo waɗanda suke da ba ku shaida akan cewa abin da kuke yin nan kan daidai kuke, ku je ku yi ta yi, suna ƙarfafa ku ƙaryata umarnin Allah. Ku kikkirawo su gaba ɗaya, komai iliminsu, komai ƙwarewarsu, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya.
Cewa wannan abin daga ɗan adam ne ba daga Allah ba, to faf'alu, ku je ku aikata mana, ku kawo wata sura a gani. A shi yasa ya ce wa da shuhada'akum, domin kowane mutum da abun da yake akan saranin alkiyama, babu shakka zai kira wanda zai yi mai shaida akan abin da yi. Don nan duniya akwai wanda ke ganin kan daidai kake, to zai zo ya maka shaida ranar alkiyama akan wannan. An ji Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ta gagara ku kawo, ba ku iya kawo irin wannan sura, to ana gwada muku cewa an ce dama ku kawo ne, amma Allah ya san dama ba ku iyawa. Don haka ya ce walan taf'alu, kaga sai ya zo da lan lil mustaqbal, har abadan abada ma ba za ku iya ba. Tunda ba za ku iya ba, wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. In kuna da rabo ga Allah, to ku ji tsoron fadawa saboda ayyukanku da miyagun maganganunku, gudun kada ku fada cikin wata irin wuta wadda makamashinta suke annasu wal hijara. A wallahu alam. Amma dai wannan kalma ta abin nan annas wal hijara, annas wannan ma'arufin ladaina cewa wato ɗan ɗiyan adam su ne annas. Abinda dai ya kamata mu sani, alhijara wa qudu hannasu wal hijara, fassara kala biyu ne. Fassara na farko, an ce annasu wato shine talakawan mutane waɗanda ake ɗora su ga ibada, matsayinsu na talakawa ko almajirai ko muridai, a ɗora su ɗaya a ce ku yi nan kuma su yi, ba su da karatun da za su iya gano abin da a halal da abin da a haram, abin da malamansu ko shehunansu ko iyayensu ko shugabanninsu sun kace musu kawai wannan ina a hanya, iyakarsu sai su bi kawai. Saɓanin masu aƙidan ahli sunna wal jama'a, waɗanda komai tarin ilimin malamin sunna, in ya gaya musu magana sai ya kare kansa da wani dalili na ƙala Allahu ko na ƙala Rasulullah ko kuma magana wani magabaci ko na ɓangaren salafus salih. Amma dai waɗanda ba su ba, gaba ɗaya da an yi musu magana sai su bi kawai ba tare da bincikan mi a madogara, mi a hujja. Ana cewa alhijara su ne mutane dai hawa yau an kira su hijara saboda an siffanta zuciyarsu da ƙeƙeshewa, sun ɓadda kansu, sun ɓadda wasu, don haka aka kira su alhijara. Wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashin wutar jahannama su ne mutane da shugabannin da ke ɓadda su, su ne hijara, saboda tsaurin kansu an ka siffanta su da hijara. Fassara na biyu, wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashin wuta su ne mutane masu laifi, wal hijara da duwatsun da zai ƙara gasa wutar don ta yi zafi, cewa akwai wani falalen dutse a cikin wuta wanda mutane suke runguma, yana ɗaukar zahi ba sai an faɗa ba, tunda cikin wuta yake, za a sa su su dinga lasashi da harshensu, kuma suna rungumarsa lokaci bayan lokaci. Wallahu alam. A alayi ta halin dai, waɗannan ayoyi guda biyu Allah yana gwada mana cewa ba a iya kawo kwatankwacin ƙur'ani. Alƙur'ani da kansa yana cewa a wata aya, afala yatadabbaruna alqur'an walau kana
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, mutane ba za su duba ba su ga irin yadda Allah ya tsara alqur'ani, su ga yadda qur'ani yake, har su su wa kansu hukunci da kansu da kansu cewa alqur'ani na maganan Allah ne. Dalili, walau kana min inda ghairillahi, inda qur'ani ba daga Allah ba ne, da daga wani Allah ne na dan adam, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa a cikin shi. Amma har yanzu ga doctors da professors duk gaba ɗayansa ta gagara su gano a lijja inda adda kuskure a cikin ƙur'ani. Yanzu haka Inda ɗan adam zai zauna ya rubuta wasiƙa, ko da shi farfesa ne ko dokta, ya je ya rubuta wasiƙa ya kai ta ya fakin ya aje, bayan wasu lokuta ya ɗauko ta yana so ya posting, wallahi in ya koma karanta takardar nan sai ya gano ga wani wuri da ya kamata dori ya sa mai wakafi, ko kuma ya sa wannan wani full stop nan koma, ko kuma ya sa wani abu nan na aya tambaya, ko kuma ya sa alama wani abu nan na motsin rai, ko kuma wa ƙarshe ya ce date ɗin ya kamata a canza shi. Amma har yanzu Alƙur'ani ta gagara wani mutum ya yi zurfin karatun da zai iya gano ga wani gyara da ya kamata a yi. Saboda haka ba wanda ke da wannan siffar nizami kamar Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanar da mu Ƙur'ani, ka kuma ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Yana cikin dalilin mu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamati Sunna ke Garbi Ifrikiya, dukkan mu gaba ɗaya muka samu matsala tsakanin mu da ɗayan ɗariƙa waɗanda suke cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Wannan da cikin ayoyin da ya sa ta gagara mu yadda da maganarsu, kuma muka yi shakka akan musuluncin nasu ma duk gabaki ɗayansa. Wani malami wawa ya yi misalin Alkur'ani wai don ya kare Salatul Fati, sai ya ce ai babu abin mamaki don an ce ta hi Alkur'ani. Wannan magana, kalmar ma da ya faɗa cewa babu mamaki in ta hi Alkur'ani, a gidan rediyo ne ya faɗi wannan magana, kuma a cikin Najeriya ana jinsa. Abin da ya sa ya ci bulus, saboda ƙasanmu ba ƙasan musulunci ba ce ba, shugabanninmu addini bai da tsanani a cikin zukatansu. In ba shi ba, misalin nan kawai da ya bada ya kamata yana gidan yari, saboda ya hi amura ba iya ta'addanci. Ka zo ka ce wai Salatul Fati ta hi Alkur'ani mai Bakara zuwa Nas, wani irin ƙwaƙwalwa ne wai kuma da sunan karatu? Wani irin karatu ne? Karatun Yahudu, karatun Nasara, na cin zarafin musulunci da musulmai da kuma cin zarafin littafin Allah. Ya za ka ɗauko Salatul Fati ka zo ka gama ta wadda ko zamanin manzon Allah ma ba a san da ita ba? Wani mutum kawai zai shirya larabcin shi, larabci ma babu taslimu a cikin Salatul Fati. Ka zo ka ɗauko ta da Alƙur'ani, ba ma ka ce suna daidai ba, ta yi Alƙur'ani so 1000, ta yi Alƙur'ani so 2000, ta yi Alƙur'ani so 3000, ta yi Alƙur'ani so 4000, ta yi Alƙur'ani so 5000, tana daidai da Alƙur'ani so 6000, ta'adilu 6000 min Alƙur'an. Ga yana cikin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na 1, shafi na 161 zuwa shafi na 162. Wani irin karen aiki ne wannan? Har ya ce wai karatu ne ba su da siyasa, ba su gane abinda magana ta kunsa ba. To kai da karatu da adda karatu me aka nuhi? Sai ya ce wai abinda aka nuhi, kaman ka ɗauki Alƙur'ani kamar sai drone na ruwa, ka ɗauki Salatul Fati kamar ta kwalbar turare. Ga yawan ruwa drone yahi, ga girma drone yahi. Ya ce amma ya kwalbar ga ta turare ya tsito, in aka kai ta kasuwa an ka saida, ya ce ba ma wai duron 6,000 ba, ya ce wai tana iya sayan biliyan, don akwai kwalbar turaren da ta kai 500,000. Wai misali na ya baiwai don yana dambalalle. Wanga misali misali ne. Kwalbar turare a sha, kwalbar turare ko arwala a yi da ita, ko gobara ta tashi ana sa kwalbar turare a kashe ta in ta kai biliyan. Wannan misali don wulakanci ne kawai ga Alkur'ani. Wallahi in Saudiya ne ya isa yin wannan magana, wallahi yana tabbata gidan yari. Bari ya yi abi ne nan ƙasa wadda yake duk ɗan jumana da ɗan jummai, Allah ya kiyaye. Kesa ba mu gamsu da aƙidar nasu ba ma gaba ɗaya. Abinda Alƙur'ani ma ya faɗa mana, Qul in ijtama'at al-insu wal jin.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
La yatuna bi
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Magana waye? To akwai wani gyara ne wai da suka gano ga maganar Qur'ani? Allah na magana suna wani misalan dambala. Qul, manzon Allah ka ce da su alaihi salatu wassalam, la in ijtama'at al-insu wal jin, inda da abin nan aljannu da mutane gaba ɗayansu inda za su taru wuri ɗaya, kowa ya ba da ilimi ne da fasaha ta, ala an ya'atu bi misli hadha alquran, akan su kawo wani abu mai kama da wannan alqur'ani, wani abu mai kama da wannan qur'ani, kamar yadda suke ganin salatul fati ma ta yi qur'ani. Allah shi ko yana cewa abinda ma yayi kama, Allah ya ce ba ma a ce ya ba, ya ma yi kama. Allah ya ce wallahi la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo misalin shi ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashe da sashe na aljannu da mutane, kowa mai professors ne, farfesun ma duk su haɗo, doctors, kowa da kowa. Allah ya ce wallahi ba za a iya ba. To su mutanen Tijaniya su maganan su ma hatta kai a mace ma Allah ba wai misali iri ne ba, ga ma abin da ya wuce ƙur'anin so 6,000. Haba, wannan bai zama ta'adi ba? Sannan wai har a ɗaure ma irin waɗannan mutane gindi a cikin ƙasa, har ana zuwa wai ana ɗaukar su wai manyan malamai. Haka ne manyan malaman da tozarta littafin Allah. Wani malami shi kuma yana cewa ai tunda ana zagin waliyai cikin ƙasa bala'i bai karewa. To maganan shi gaskiya ne, bai kamata a zagi waliyai ba, amma ya ba mu misali su waye waliyan kogo don mun je suna ta wadace ana zagin waliyai musiba na sauka, kuma Allah da kansa ya ce wai ana zagin waliyin sa wai a shirye yaƙi. Mun yadda aya ce, mun ga hadisi kuma, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Mun karanta wannan hadisi ne ingantacce kursi, alhamdulillah. Amma su wane ne waliyan? Ban sani ba ko alarama Nasiru Salihu su Gwandu su ne ma'anan, ko su malin Gidado eh mana, saboda in dai Allah ake magana, tabban mun tabbata Allah waliyi ne, to shi muke kariya a wa'azinmu. In ko manzon Allah ake magana, mun tabbata manzon Allah waliyi ne, yana cikin abin da ma aka kafa ƙungiya akan kariya akan wannan. In suna magana akan annabawa, mun tabbata annabawa alaihi salatu wassalam, na farko har na ƙarshe, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, wallahi tallahi billahi duk waliyan Allah ne, kuma mutuncinsu muke karewa a mimbarin nan. In kuma ana magana ne akan mala'iku duk gaba ɗayansu, to mala'ikun nan duk gaba ɗayansu waliyan Allah ne, maganin zagin su ma bata taso ba, yana cikin abun da muke kariya a mimbarin nan. In ana magana ne akan mumunai irin su Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum, muhajirun da ansar, tabi'ai, tabi'u tabi'in, su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Abu Hanifa wa gairihim min salafu salih, wallahi abinda muke kariya kenan, da shi ma muke wa'azi, da shi ne sunan ƙungiyarmu. Wai su waye waliyan? Sai ku fito da Allah ga rediyo ku faɗi, in kun faɗi sai ku ba mu misali surar da za mu buɗe mu ga inda an kace musu waliyai. Yana yiwa ka ce ai sai dana Abubakar ba haɗi suna ne ba. Kai wawa, Allah ce wayi abin nan munal muhajirin wal ansari walladina taba'uhum wasabiquna al awwalun min al muhajirin wal ansari walladina taba'uhum bi ihsan, hadda tabi'ai suna cikin ihsan. Allah da kai ce radiyallahu anhum. Allah ya ce ya yarda da mutum, in ban ce mai wali ba ai na zama wani abu daban.
To kai waɗa mana naka ɗin nan, wai ina an ka yadda da shi? Duk gaba ɗaya waɗanda suke kira waliyan, babu wanda ya kai ya yi shekara 400 da wucewa. Dukkan su 'yan shekara 300 ne da wani abu da wucewa ma a duniya. Kaɗan ma wani waliyin ma da suka waɗi, to zamani guda mun kai da shi, wannan da Malam Kabiru Gombe ya ce ma mai kulukulun idanun nan wanda kasan abun, zamani ɗaya muka yi da shi, bai daɗe da rasuwa ba. Kuma muna da wayonmu ya shigo Najeriya, har yana waƙa "Haraitu min Kano wa qalbi bi Kano". Ko da yake sarki musulmi ya ce da Allah in rage waƙoƙin nan, da kun ji ta hadda ta rigizar da aka yi, ko in ɗan rera ko ɗan kaɗan. To shi kenan. To Allah ya shirye su, ya shirye mu. Saboda haka ya jama'a, wallahi abin da muke gani a ƙasa shi yasa muke challenging na wa'annan mutane. Ko mutum na da hankali kawai ya zauna ya dibi aƙidan waɗannan mutane, dibi na ahli sunna. Wallahi billahi, ka je duk inda za ka yi bincike ka gani, in dai an ce waɗannan jama'a ahli sunna ne, ba su da wata ibada da suka taho da ita. In dai mutane aƙidan ahli sunna gare su, ba su da wani tsarin wata ibada, babu. Ko menene sai dai ka ji sun ce aje a buɗe Ƙur'ani, ko menene sai ka ce su ce aje a duba littattafan hadisai, ko menene su ce a duba maganar magabata. Za ka ga ba mu ƙiyayya da Ahadari, ba mu ƙiyayya da Ashmawi, Idiya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana, dukkanin wa'annan ba ma da adawa tsakanin mu da su. Za ka ga muna mutunta Imamu Malik rahimahullah, muna mutunta Imamu Shafi'i rahimahullah, muna mutunta Imamu Ahmad, Abu Hanifa, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a rahimahumullah, ba ma ƙaryata su. Shehu Usman bin Fodiyo muna mutunta shi, Sheikh Abdullahi Gwandu muna mutunta shi, Sultan Bello muna mutunta shi, dukkansu muna girmama su, muna musu addu'a saboda mun ga rubuce-rubucensu. Wallahi hadda Sheikh Abdulkadir muna kira ne mu ce mai rahimahullah, saboda Abdulkadir Jelani wa Kailanin da ake faɗi bai bar duniya ba sai da ya rubuta mana littafi na musamman wanda gashi nan yana karantar da mu aqidan ahli sunna wal jama'a. Shehu Usman ya rubuta littafi yana karantar da mu aqidan ahli sunna wal jama'a. Abdullahi Gwandu ya rubuta littafi yana karantar da mu aqidan ahli sunna wal jama'a. Shehu Tijjani ko littafin taimama bai rubuta ba. To ake wani mu saboda shi? Saboda haka gaskiyar magana, duk yanda za ka kwamanta mana cewa ga wani abu wanda ya fi Alkur'ani, wallahi ba za mu yarda da shi ba. Kuma wannan lafazi da ke cikin Salatul Fati, ana muku rudu akan Muhammadu, ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bane, Muhammadu Bakari ne. Ku karanta Jawahirul Ma'ani, ko ku karanta Yaqutatul Farida, ko ku karanta Fatahur Rabbani, ko ku karanta Su'alu wa Jawab ala fahmi tariqati Tijaniya, duk ku karanta su. Ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bane. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. شيني الفاتح إنن لما أغلق، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكملت لكم دينكم إنن shine ake nufi da alfatihi lima ugulika. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa khatiman nabiyyin.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ولكن رسول الله.
Takarda ta haske ga nan cikin Jawahirul Ma'ani, ku diba ko cikin Rimahu rubuce. Qur'ani ya ce a'a, daga wannan ba annabin Abakasin Nabiyallah Muhammadu Rasulullah, daga raina ruhe ban koma aiko saƙo daga sama ko na wani salati ko wata aya.
Ko ta addu'a ko menene ita, ba zan ƙara aikowa ba, na ruhe daga kansa. Kamar yadda Suratu Ahzab ga nassin ayar Qur'ani kuma muhukama ta yi magana, sai aka zo aka ce a'a, kun ga an ta Allah. Za aka ce Allahumma salli ala Muhammadul Bakari al-Fatihi, al-Fatihi lima sabaqa na al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-Fatihi li khatiman nabiyyin. Wannan shine, don haka muka ce wallahi ba za mu yadda ba. Duk zagin da za a yi mana, da waƙa da za a yi mana, da zambo da za a yi mana, da jahilai da za a kira mu, wallahi ba za mu yadda ba. Muna kai ba ma mu ba, hadda Alhaji Muhammadu Shata bai mutu ba sai da ya gano abin nan ɗariƙa ashe matsala ta. Ya yi waƙa ya ce don Allah da Salatul Fati, don Allah mata ku yi aure. Yana nan yana nan, wata rana a Port Harcourt, Sheikh Ismail Idris suka sauka hotel ɗaya, sai ce tunda ana wa'azi shi ba zai yi wa'azi ba, ba zai yi waƙa ba. Shine sai suka haɗu wuri ɗaya, Sheikh Ismail Idris da Sheikh Yusuf Sambo, lokacin duk suna wurin nan. Sai Sheikh Ismail Idris ya ce, Alhaji Muhammadu, ya ce eh, waƙan nan da ka yi don Allah da Salatul Fatih, don Allah mata ku yi aure, yaya ka yi wannan abu ga ka ana ganin ka almajiri? Sai ya ce a karmakalla, ai da na gano da abun yake, ai na yi gyara. Sai Sheikh Ismail Idris ya ce, wani gyara ka yi? Sai ce da na gano Salatul Fatihin nan ba salatin manzon Allah na ba, sai ni dawo ni yi waƙa cewa na tsaya ga Annabi Muhammadu. Bai gyara ba, hadda shi ya yi gyara yi. Saboda haka wa in lam taf'alu walan wa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Saboda haka Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat. Ya jama'a, ku lura fa Alqur'ani fa, kada mu je muna idda'in sunan ahli sunna ba ma aikatawa aikace. Innal ladina amanu wa amilu salihat wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat. Dole in ka yi imani to ka gama imanin ka da kyawawan ayyuka. Ka yi ƙoƙari ka yahe ƙarya, yi ƙoƙari ka yahe munafunci, yi ƙoƙari ka yahe alfasha, yi ƙoƙari ka yahe annamimanci da giba da hasada da jin kai da dukkanin abun da shari'a ta hana, saboda ka dace da kalmar imani. Innal ladina amanu wa amilu salihat, lalle ne waɗanda suka yi imani kuma suka gama imanin su da aikin ƙwarai, Allah ya yi musu alƙawari lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya musu alƙawalin zai shigar da su gidan aljanna. Allah ya sanya da mu a cikin su. Kuma ana ba ku siffanta saboda ta dace da irin halin gidan da ɗan adam ke son ya rayu. Ɗan adam na son gida bene bene sama, yana son shi nan ƙasa ya zan akwai wata makwararar ruwa inda ruwa suke baltsi haka, ɗan sanyi na tashi kaɗan. Yana buƙatar fulawoyi a wurin, yana buƙatar kayan zaƙi gefe ɗaya, yana buƙatar kuma tsarin 'yan mata masu zagaye a ciki kuma halaliyansa. Saboda haka yasa Allah ya ce ya yi muku wannan alkawali, in dai kuma za ku cika mai alkawali, ku yi imani kuma ku tsare aikace-aikacen da imani ke buƙata, tanade-tanaden da imani ke buƙata, to zai ba ku irin wannan gida mai wannan siffa, shine aljanna tajri min tahtiha al-anhar. Kuma in kun shiga, khalidina fiha, na'am, in kun shiga ciki Za a same ku da wata ɗabi'a mai sha'awa. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna nan cikin gidan suna hutawa, lokacin breakfast yayi, kawai sai aka ɗauko musu abinci aka kawo masu. Suka ga abincin yadda yake, sun ka ci abincin nan suka ƙoshi, alhamdulillah. Zuwa lunch da rana ko dinner da dare, abincin dare, ana ɗauko abincin aka sake kawo musu. An ɗauke wancan, yanzu an kawo na wanga lokaci sabo kuma. Suna ɗan da sun ga siffa tai, sai su ga launi ne ɗaya da launin wanda aka kawo da sahi a nan cikin gidan aljanna, ya yi daidai da irin na breakfast inda aka ba su ɗazu-ɗazu da sahi. Saboda da sun ɗauka sun ɗanɗana sai su gane, amma kuma launi kala ɗaya, ɗanɗano ya sha bamban, ya fi wancan daɗi, ba irin shi ɗaya ba ne. In kuma dare ya yi aka kawo, sai su ƙaddara irin wanda aka bamu da rana ne, saboda launin shi ya yi kama. Suna ɗanɗanawa sai su ji ya na rana daɗi kuma. In ba tsarin Allah ba, wa yake iya shirya haka? Sai dai wannan tafsiri Raddul Azhan ne ila Ma'anil Qur'an. Amma akwai Sheikh Afa'u ya ce wannan aya wato ana nufin wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da abincin yayi kama da wancan na sahin aljanna, in na dare ne yayi kama da na ranar aljanna. Wannan Raddul Azhan ne. Amma Sheikh Afawu ya ce abinda a fassarar shi, a nashi fahimta, abincin da kuke ci nan duniya, da kun je aka fara baku shi a ranar alkiyama, kafin ku ɗanɗana sai ku ji ai launi guda ne, ai ni na san wannan abincin ayaba ce, ga irin sifanta, wannan lemu ne, wannan gwadda ce, wannan gwaba ne, wannan mango ne, wannan cashew, wannan kaza wa kaza, na saba gani iri ne, wannan goro ne, wannan dabino, wannan inabi, ga kala kan ga suna an kawo ga table dining an aje a gabansu. Abincin farko na aljanna za su fara ɗanɗanawa. Allah ya ce sun ganin yayi kama da na duniya, amma da sun ɗanɗana sai sun sa irin na yaro an bugi ƙeya nan baya, saboda an gane abincin nan batun ɗanɗano ya fi ƙarfin a yi magana a kan wancan na baya na duniya, saboda ya yi kama da juna. Wallahu a'lam. Wa hum fiha azwajul mutahhara. Allah kuma ya musu alƙawalin mata, don duk gidan da babu mace kun ga bai kammala ba. Saboda haka duk mutumin da ya yi zan mukallafi ya yi ƙoƙari ya yi iyali, ya yi muhalli, saboda muhalli wani abu ne wanda yake ƙara sukuni ɗan adam. Kuma gida yana kyau idan akwai abin iyali a ciki. In babu iyali a ciki, ɗayan biyu, ko dai ya zama hedikwatan aljannu. Wallahi irin gidajen da kuke gigginawa a gewaye doguwar katanga babu kowa ciki, ko dai barayi ko 'yan ta'adda ko aljannu ko wani tsohon kwamarcin maciji. Wanne ne alheri ciki? Babu. Shi ya sama wato akwai illa ga mutanen da suke yawan gina gidaje da yawa. Kai kaɗai ka gina gida wajen 20 da wani abu, sauran gidajen ga baka ko da lokacin ziyara ka gami aka yi cikinsu. Yaranka suna nan suna ta ɗaukan matan banza, suna tara ma kaya cikin gidaddajin naka. Abokan ɗanka suna kwaso shi ‘yan iska suna shiga cikin irin waɗannan gidaje. Wallahi mafi yawan manyan-manyan ƙasar nan gwamnoni ne, sahin shugabannin ƙasa, wasu ciyamomi, sanatoci, manyan tajirai, minista, sauransu dai duka waɗanda suke da gidaje daban-daban daban a cikin ƙasa, mafi yawan gidajensu zina ake yi cikinsa, mafi yawan gidajensu luwaɗi ake yi a ciki. Ba lalle ne dole kai sai ka sani ba, dama tun farko me ya kai ka tara waɗannan gidaje? Abinda aka ce ka yi gidan matanka guda huɗu, kowace da gidanta daban, ka dawo ka yi gidan baƙi, ka dawo ka yi wani gida wanda za a sauke masu addini da makamantan irinsu, wanda yake waƙaf ne a wurinka. Ka zo ka yi gida 100, 10 Abuja, 10 a Lagos, 15 a Kaduna, biyar a Kano, ko ina kuma kana da wanda ke kula da su. Shi ko mutumin nan yana da abokai. Wallahi akwai waɗanda kuɗi suke ba yaran, a ba shi kuɗi, don Allah ka bani ɗaki haya in kwana 3 wurin nan. Sai a ɗauko mai gadin gidan, sai a ba shi kuɗi. Ya san mai gida yana Ingila, ba mai zowa gidan nan, sai ya ɗora buɗewa yana ba da haya, ana kwana ana ta'addanci. Wannan ba daidai ba. Kai kanka in gidajen ba su yi yawa ba, fasikanci zai yi maka wuya, tunda ba ka da wurin laɓewa. Ka san akwai talaka wanda ka so ya ta'addanci, dole ya yahe wani zunubi, tunda bai da inda zai laɓe ya zunubin nan. Saboda haka Allah ya tanada ma waɗannan gidaje azwajun mutahhara, mata tsalkaka, mutahhara, tsalkaka, bi ma'ana ba sa yin haila, ba su aihuwa, wani bai taba ma shahosu ba. Abin da ya sama ake kiran su qasiratu tarfiin a Suratul Waqi'a da Suratul Rahman da abin nan Suratul Safat, ana kiran su wa indahum qasiratu tarfiin. An kira su qasiratu tarfiin, masu takaita gani. Dalili, saboda ba su taɓa ganin wani namiji ba in ba kai ɗan aljannan su ba. Ba su taɓa ganin namiji ba, balle ya ɗan gansu su rage wani abu. A'a, ko gani ba su taɓa gani ba, kai ne number one, kai ne al'awwal wanda suka fara gani, balle a ce an sadu da su. Saboda haka Allah ya ba mu rahama, ya ba mu shiga aljanna don mu haɗu da wa'anga alkhairat. Sannan wahum fiha khalidun. Sannan kuma Allah ya yi maka gudunmawa, ita aljanna babu temporary a cikinta. In ka riga ka shiga ta tabbata, ko ƙahon kaɗai ta shiga to ba a jawo ta. Ko ka yi sabe ta biyu ta biyu. To Allah ya shigar da mu gaba ɗaya. Saboda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cikin tawali'unsa an yi mai magana ya rage kuka mana, in yana ba da sallah ba a majin karatu ne saboda yawan kuka. Ga kullum azumi kara mai ga kanan, an ce duk cikin sahabbai babu wanda kaka gani ka ga haka na ganin jiyoji ne da abin gan nashi ƙasa ne da wuya ne, wallahi babu kamar Sayyidina Abubakar. Ko an ce ma Sayyidina Abubakar ma in ba mace ma ta cika tsoron Allah ba ma da waya ta zauna da shi, saboda wata irin ya cika yawan azumi da yawan gudun duniya ya sadi ya zan wani irin abu daban. Amma kuwa kar ka manta fa aljanna guda zai shiga fa tare da fa Allahu akbar. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya maka alƙawari permanent. Hatta Sayyidina Abubakar magana ba mu tabbatar da ingancinta ba, da aka ce mai bai bari haka ne ya tsaya huta, ya ce an ce maka dan aljanna ne, ce ko kafa na ɗaya ta shiga ba zan samu kwanciyar hankali ba in ba ta biyun ta biya ba. To duk dai haka muke, amma dai hakikanin in kafa ɗaya ta shiga to ta shiga har abada. Kuma in Allah ya da sauran ko ba gane ba, direct road. Hum fiha khalidun, kuma suna ababen kaddara ma dawama a ciki. Jama'a, Allah ya shigar da mu aljanna. Sai kuma ya ce:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yastahayi an yadriba maslan. Allah ba ya jin nauyi, bai jin kunya don bai ƙarƙashin kowa. Ba wanda yake ƙarƙashi ne balle ya ce wai bari ya ji nauyin wani. Wanda yake so haka zai. Domin in ba ku manta ba, Suratu Ra'ad Ya taɓa buga wani misalin da ya jawo surutu cikin maƙiya Allah. In kana iya tuna wajen ayyuhan nasu inna Allah daraba lakum masalan fastami'u la.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Kamar yaya?
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Wani malami ne zaune, makaho a ido, abin nan mai gani a zuci, wai ina Ubangiji ya yi misali, ya sai ba zan son fassara ayan ba, amma dai Allah ya yi misali ne da to kun ganin Sokoto da Kanawa mu mara Hausa suna da problem. Shin kuda za mu ce ko kuje? Ni ya kamata mu waɗi don su gane? Mu ce kuda ko? Majority carry the vote. Thank you very much. To kuda, kuje. Allah baya jin abin nan. Lokacin da Allah ya buga misali da wannan kuje, sai Yahudu suka koma gehe da mushrikai suna, yanzu ma Allah ma bai ma da aiki yi. Ana magana abin ƙwarai, tun yana magana samai abin misalin ya kare, wai kun ga wai da kuje kuma ya dawo ne kafiri. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, Suratul Baqara, yace ina inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha wa ma fawqaha. Allah baya jin kunya ya buga wa mutane misali. Ma ba'udatan, ma li shiddatil qilla, abinda ma bai ma kai kudan ba ma Allah na iya misali da shi, kamar irin sauro. Allah na iya buga misali, ai sauro bai kai kuda ba ko? To Allah na iya buga misali da shi. Kai ma ba'uda, abinda ko sauron ma bai kai ba, dan ƙaramin ƙaramin sauro Allah na iya buga misali da shi. Me yasa sai ya sama? Saboda cikin sauron kala kala ne. Dan tsiton nan ya fi zama uku bala'i. Dan tsiton nan ciki ke da malaria fever. Katon sauron nan disturbing ɗaya na agare, amma ba ya iya yi wani abin nan sanya fever ko wani abu, bai babu malaria fever cikin shi. Dan tsiton nan da kai rena shi ka baka waya. Ba ma fauqaha, da abin da a sama da girman sauro Allah na iya buga misali da shi, tunda bai ƙarƙashin dokar kowa. Fa amma alladhina amanu, amma su musulmi masu imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su suna sane da cewa misalin Allah gaskiya ce daga mahalicinsu subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina kafaru, sai dai su wa'inda na kafirta, wa yaquluna madha arada Allah bi hadha masala, sai su dawo suna maganganu na renin wayo, maganganu na izgili, maganganu na ƙaryatawa. In ya Allah kuma yake ni da wanga misali? Ya rasa misalin ƙwarai kuma ya dawo da me yake ne da misali, kuma ya dawo akan kuje kuma da shi yake misali. Allah ya ce ai ba su gane ba ne. Yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa fasiqin. In Allah ya buga misali, to babu shakka da yawa mutane suna bacewa waɗanda babu imani dama can. Amma kuma da yawa in Allah ya buga misali, mutane da yawa za su yi imani, saboda sun fahimci haƙiƙanin hikimar da ke ciki. Allah bai misali da wani abu wanda bai da wata aya ciki. Hatta kujan da suke raddi a kansa, sai daga bakin manzon Allah an ka gane cikin jikin kuje, duk aune-aunen likitocin duniya, sai ga hadisi an ka gano ashe cikin kuje akwai sashen da adda magani. Sashen shi na dama magani ne wurin, sashen shi na hagu ne kawai ke ɗauke da cuta. Kuma aka gane in ya riga ya faɗa cikin hura ko kunu ko koko ko shayi ko wani abu, sunna ta ce a tsumbula shi gaba ɗai, a cire shi a yasuwa a shanye. In shegantaka gare to ya zuba magani, ya zuba shegantaka, to an shanye a gani.
Saboda Annabi ya ce in zai faɗawa, ya ga zai faɗawa, na direbobi ya kai. Ko ba ku gane direbobi ba ko? Bari gobe ku je wurin 'yan union, ku nemi manyan direbobi su ba ku fatawa. Ai in direba na gudu ya ga ta ɓaci, in ya auna nan, ya auna nan, ya ga babu da za a yi, dole sai an buga. Wa hika karawa? Honorable. Wallahi honorable hika karawa. Sai ya dan juyo haka, shi dan samu kai ne, sai ya bada baya. Da Allah ku gaya mu ciyaman na tasha ya haƙuri, don haka dai haka mun ka dan gano. Sai Allah ya ce babu waɗanda ke ɓacewa in Allah ya buga misali sai dai fasikai, kuma an ambace su matsayin kahirai. To me yasa fasiki kuma zai zama kahiri? Tunda fiski dai haram ne, to amma ga nassin Qur'ani kuma ya kira shi kafiri. Shine mai Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ka ji kan malam. Yau ana tambaya, ana hira da shi Voice of America da yamma, sai ka ce malam da rayuwa ta yi. Ana tambaya ta yana ba da ansa akan maganar ganin wata, yaya ganin wata America da ganin wata Najeriya da na Makka kaka yake? Malam a ga wanda yake, sai ka ce malam na da rai. Malam na cikin mutanen da muke wa kyakkyawan zato, saboda har yanzu ta gagara duk mafi yawan malaman Najeriya, in dai ba su Shehu Usman bin Fodiyo ba, duk mafi yawan manyan malaman da a zamanin Sheikh Gumi an manta da su. Amma Sheikh Gumi gashi nan ko ina kana jin ana magana ce a cikin ƙasa. Ba ina so in ce maka Sheikh Gumi zamanin shi guda da Sheikh Fodiyo ba, a'a, wawa kakkai min wauta. Abinda nake nufi, su Sheikh Usman bin Fodiyo da Sheikh Abdullahi Gwandu sun shuka alheri, Allah ya hana a manta da su, kullum addu'a ake masu. Cikin zuri'an su ma ga Sardauna ya shuka alheri, Allah ya hana a manta da Sir Ahmadu Bello. To haka nan Sheikh Gumi har yanzu ga ina ji shekara 3 ko 4 aka yi wata tambaya game da Kaba, shin an taɓa yafa mata kyalle wanda ba baki ba? Sai suka ce to an jima za mu tambayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, zai ba mu amsa. Malam ya daɗe ƙasa kwance wajen shekara bana 18 malam yana ƙasa. Amma da aka ta isa aka ce akar makalla, sai ya ce eh, muka shiru. Connection ne na 'yan jarida. Aka yi mai tambaya, malam an taɓa sa fari? Ya ce a'a, ba a taɓa ba. To ya bayani yake? Sai ya yi bayani. Sai aka ce to malam mun gode, sai an jima. Ya ce to madalla. Wannan shine Annabi Ibrahim yake roƙo ga sidiqin aliyya a sidiqin fil akhirin. In bar wannan karatun, yamma za mu cimma wannan aya in Allah ya yarda. Saboda ka ala ayi halin dai malam ya kasa fiski kashi uku. Kaba'irai na zunubai kala uku ne. Kala na farko, mutum ya aikata zunubi cikin kaba'irai na zunubai kamar zina, luwaɗi, giya, riba da sauransu, amma zuciyar shi ta yadda wannan abun haram ne, ya yadda wannan abin ta'addanci ne, bai da kyau, amma gashi ya aikata. Malam ya ce ba a kira ne kahiri, yana nan dai fasiki. Na biyu shine mutumin da yake aikata wa zunubi wanda yake ɗaya daga cikin kaba'irai na zunubai, amma kuma yana ganin kan daidai yake. To wannan malam ya ce shi a kahiri mutlaqan, shine wanda ke yin fasikancin kahirci. Yana yin zina amma yana ganin ba ta da laifi, yana shan giya amma yana ganin ba ta da laifi, daidai yake. Ba su ganewa, bari yi misali ina suke ganewa. Kaman ka yi shari'a da penal code na Nigeria ko constitution Kuma ka ɗauka daidai kake, to kahiri kake. Ka ɗauke ta halal, sakin layi, zamanin cuku da cukoma, kuma ka ce haka a daidai da zamani, to ka kahirta. Amma alƙalin da ya shari'a, magistrate, ko ɗan sanda da ya aiki da dokar ɗan sanda, soja da ya aiki da dokar soja, ko wani SS ko protocol da ya aiki da dokar protocol ko SS ko makamantan irin wannan, amma a zuciyarsa ya san shari'ar Allah ita a daidai, ko da hawan kotu ya yi shari'a da constitution. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ku samu tafsiri na bin Kasir, shi ya ce wannan wa mallam ya hukum bima anzalallahu nan fa ulaika humul kafirun, ba a kira ne kafiri, domin abun da yake al-kufur dunar kufur, shari'an kahirci kahirata, amma wanda ya yi ta bai kahirta ba. Wannan sahabin manzon Allah ne, ba dama ku a ci gyara ne a wurin ma'anan Qur'ani. Na uku nan shine wanda na farko ya aikata kaba'ira, ya san ba daidai ba, yana nan fasiki. Na biyu ya aikata kaba'ira, ya halatta kaba'ira, ya kahirta. Na uku kuma ya aikata kaba'ira, sannan kuma yana ganin wannan kaba'ira da ya aikata a matsayin bai san hukuncinta ba, shi dai ya yi ɗaya kawai. To wannan na tsakiya kawai za a fito da kalmar kahirci a kansa. Shi yasa Allah ya ambaci wannan da sunan fasiki. Kuma da ya ce ba wa'inda ake batarwa da wannan sai fasikai, masu ganin abun daidai da wa'inda ba su san hukuncin abun ba. Amma wanda ya sani akwai dama-dama. To duk dai ana kan haɗari, Allah ya tsare mu. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Masu wannan sifa fasikai, alladina yanquduna ahadallahi, su ne masu warware alkawali tsakaninsu da Allah. In mutum ya ce la ilaha illallah, ya yi alkawali baya bauta ma kowa sai Allah, wannan shine alkawalin da ya yi. To in ka warware ka bauta ma wani Allah ba Allah ba, ka kwanci alkawalin Allah. Min ba'di misaqihi, bayan mutum ya ƙara kulle alkawalin, yace ashhadu an la ilaha illallah, yace wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya kulle alkawali, kuma ya zo ya ce shi musulmi ne, kaga ya ƙara tabbatar da alkawali. Min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna kakkace abin da aka yi musu umarni su cika su sadar. Daga ciki tsare alkawalin bautan Allah shi kadai, daga ciki akwai kace zumunta, ana buƙatar su cika su sadar da zumuntan nan Allah ya umarni a sadar da ita, ga na ibada, ga na zumunta, ga na alkawali ko da Allah ko da ɗan adam, da makamantan irin wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ko shari'a ta yi musu umarni akan tsarewa ko aikatawa. Wa yufsiduna fil ard, suka juya suna ci gaba da banna a cikin ƙasa. Ulaika humul khasirun, wa'annan su ne wa'anda suke masu hasara, wa'anda suka taɓe duniya da alkiyama. Allah ya tsare mu daga shiga daga cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. A ƙarshe muna roƙo ga manyanmu na Najeriya, musamman manyan sarakunan Arewa, don Allah, don girman Allah, su zauna su kira mitin na gaggawa, su duba wannan shari'a da aka yi Lagos ta Mejo Hamda Mustapha, su dubi wannan shari'a da idon basira, su sa baki, su je wajen shugaban ƙasa. Don Allah, tone-tonen nan fa ƙarshe zai jawo mafa Najeriya rigima. In aka bari tone-tone ya yi zurfi, ba a san abin da za a tonowa ba, yana iya kawo matsala cikin ƙasa. Bai kamata manya su yi shiru su ƙyale wannan. Na farko dai a sake shi, ba wai a yi mai afuwa ba, a'a, a sake shi dole, don ya cancanci a sake shi, a kuma biya shi diya tsare wadda aka yi mai.
Na uku, a biya shi duk kuɗaɗen da ya biyo ga baki ɗaya. Ku dibi da ya ta shekara 14, ta ce sai dai ga jarida, ba ta taɓa ganin babanta ba, sai dai ga jarida, saboda an tsare shi tana da juna biyu. Uwar gidansa Hajiya Hafsat tana da juna biyu. Wannan cin amana wani irin cin amana ne? Kuma wai misa mun yi magana, mun yi magana, an kiya. Ba mu haɗa kanmu duk arewa gaba ɗai? Mu haɗa kanmu duk gaba ɗaya mana. Sarakuna duk su haɗa kan, malamai duk a haɗa kai, ƙungiyoyi a haɗa kai, dukkan ma'aikatanmu mu haɗa kai gaba ɗaya. Yaya muna yajin aiki don ɗaya albashi, ba mu iya yajin aiki don rayuwar bawan Allah ga? Don menene? A sake shi mana, tun da dalilai ga su yanzu duk an gane ba dalilan ƙwarai na ba, tsarewa ita ta zalunci. To a sake shi. To muna roƙo ga jama'a, musamman manyan mu na arewa da suka rage, don Allah su zo su tattauna, a kashe tone-tonen nan, a je a yi sulhu, a biya shi wa'in.